Makarantar Kudam College of Health Science and Technology Katsina ta gudanar da bikin yaye ɗalibanta karo na farko. A ranar Asabar 22 ga watan 10 na shekarar 2022 aka gudanar da bikin yaye ɗaliban tare da baiwa wasu muhimman mutane lambar yabo a harabar makarantar da ke Ƙofar Ƙaura, Katsina. Yayin gudanar da bikin, an baiwa ɗalibai uku da suka fita da maki mafi rinjaye a ɓangare da suka fito da takardun kama aiki a makarantar, tare da ɗaukar nauyin karatun wata ɗaliba wadda ta fi kowa yawan maki a makarantar Kudam da ke Jigawa da Katsina. Shi ma a nashi jawabin na godiya, shugaban hukumar makarantar, wato Provost Basiru Yunusa, cewa ya yi.
A quick look at statistics tell me that this year's graduation cohort consists of 105 students coming from different states in the country. The great majority entered Kudam College of Health in October 2019. Well, your college experience is not quite what you expected. It should still be cherished. All the triumphs and the setback you and your fellow students shared together have given you a remarkable bond and made your past.
Shi ma a nashi jawabin, rajistara na makarantar, Malam Salisu Abdullahi, ya ce.
Rijistara na Kudam College of Health Science and Technology da ke nan Kofar Kaura, opposite Jaiz Bank, Katsina. Ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci, wannan rana mai ɗimbin tarihi, rana wadda muka yi graduating student ɗinmu na farko, wata ko pioneer a student ɗinmu wanda suka fito daga department guda uku, kamar community health department da kuma pharmacy health department, sannan na uku su ne dental health department. Wannan ba ƙaramin tarihi ba ne ga makarantar Kudam College of Health Science and Technology Katsina. Dama kowace makaranta, musamman private health institution, ba ta da wani guri illa ya zamanto ta koyar da ɗalibai ingantattu ilimin kiwon lafiya, kuma ya zamanto har sun gama successfully, sun samu horo, kuma sun samu kyakkyawar shaida ta cewa sun gama, musamman kyakkyawar shaida daga regulatory bodies na wannan department ɗin guda uku. To, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin abin tarihi ba ne ga management da kuma duka staffs na Kudam College of Health Science and Technology Katsina, musamman duba da irin ƙalubale da aka samu na wato gudanar da wasu daga cikin kwasa-kwasan, duba da regulatory bodies din suna wasu suna dan tsaurara wasu abubuwan. Amma duk da haka nan, alhamdulillahi, Kudam ta zama wata ko ta kafa tarihi na farko inda ta yi graduating din student ɗinta daga lokacin da muka kafa makarantar nan zuwa 2019 to date 2022, shekara 3 kenan. Kun ga a dama course din na shekara 3 ne. Alhamdulillahi, a wannan ba ƙaramin abin farin ciki bane da godiya. Sannan Kudam College of Health Science and Technology Katsina tana tsara da kuma gudanar da kwasa-kwasai kamar haka: akwai community health, akwai dental health, akwai pharmacy technician, akwai public health, akwai environmental health, akwai reproductive health, akwai health information management da kuma sauran kwasa-kwasai wanda muka samu sahalewa ta regulatory bodies wanda suka ba mu dama domin mu gudanar ko kuma mu gabatar da wannan karatun a wannan makarantar. Alal hakika muna ƙara godiya kuma ga Allah Subhanahu wata'ala da kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, da ya dube mu ganin cewa duka matasa ne wanda muke gudanar da wannan makarantar, ya ba mu kyautar fili wanda za mu gina permanent site ɗinmu a hanyar Jibiya. Gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Muna godiya kwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi. Sannan muna ƙara kira ga sauran jama'a cewa makarantar Kudam College of Health Science and Technology ta samu approval daga State Ministry of Health, ta samu approval daga Higher Education, ta samu approval daga wasu daga cikin regulatory bodies wanda suka yadda a gudanar da jerin karatu, musamman community health. Mun samu accreditation Daga Community Health Registration Board of Nigeria, wanda su suka zo suka duba 'yan tsare-tsare, suka duba demonstration room dinmu, suka duba classes dinmu, suka duba structure na ainihin offices na academics, sannan suka duba wasu wurare daga kamar abin da ya shafi hostel na ɗalibai, abin da ya shafi mota, abin da ya shafi asibitoci wanda muke tura yaranmu domin practicals. Sun duba wannan domin suka sahale mana, kuma suka ba mu tabbaci, kuma suka ba mu accreditation domin mu gudanar da community health, alhamdulillah. Sannan Pharmacy Council of Nigeria, ita ma muna godiya domin ta zo ta duba requirement dinmu, ta duba tsare-tsaren da suke dubawa domin su ba health institution accreditation. So sun duba, sun ba mu accreditation na shekara 2 wanda is due for renewal. A kwanan nan ma za su zo domin renewal. Sannan sai a reproductive health da kuma a dental health, shi ma muna gudanar da shi a wannan makaranta mai albarka. Kuma in Allah ya yarda, muna kira ga sauran al'umma da ya zamanto su shaida ne, kuma muna da tabbaci cewa za mu yaye ko kuma za mu koyar da ɗalibai, mu ba su ilimi, cikakken ilimi, wato ko ilimi wanda wa'annan regulatory bodies din suka yadda a bada, tunda babu wani bodies wanda zai baka accreditation ba tare da ya baka sharuɗa ba, ya baka tsari wanda ya kamata a bi domin a gudanar da wannan jadawalin karatun, wanda shi muke ce ma curriculums, wanda a curriculums din nan ya ba da tsarin komai, duka abubuwan da za a gudanar, abubuwan da za a koyar a shekara ta farko, a shekara ta biyu, a shekara ta uku, duka an yadda kuma an ba da dama ya zamanto a an koyar da wannan abubuwan kamar yadda aka gudanar. Sannan kuma wannan regulatory bodies din suna monitoring malamai, sun duba malamanmu, tunda muna da malamai sama da 80, both academics da non academics. Muna da kusan sama da mutum 80. Daga cikinsu akwai medical doctors, akwai medical lab scientists, akwai dental technologist, akwai pharmacist, akwai community health practitioners, akwai CHO, akwai PHC tutors da sauran kwasa-kwasai, musamman abin da ya shahi general courses department, wato ko GNS, wanda ya shahi English, su chemistry da kuma anatomy and physiology. Duka muna da ƙwararrun malamai wanda suke koyar da wannan subjects masu mahimmanci, wanda su wannan councils suka yadda, wanda ba ma yadda za a ba makaranta accreditation ba tare da ta gudanar ko kuma ta gabatar da number of staffs ɗinsu da suke da shi ba, musamman ma professional staffs. To alhamdulillahi, duka irin professional staff da ake bukata a Kudam tana da su, kuma tana tare da su, kuma suna yin aiki ba dare ba rana domin su tabbatar da cewa sun ba yaranmu ko kuma wata ko student ɗinmu ingantaccen ilimi. Muna da medical laboratory namu wanda is equipped, mun cika shi da kayayyaki na gwaje-gwaje wanda ba a iya yi bakin gwargwado, na jini, na fitsari, na ba haya da sauransu, duka ayyuka dai wanda ya kamata a yi bakin gwargwado. To wannan laboratory dinmu muna da kayayyakin aiki, kuma mun samu sahalewar su Laboratory Council na Nigeria, sun zo sun duba. Yanzu takardan accreditation kawai ya rage su bamu wannan, alhamdulillah. Sannan muna da clinics wanda muna ansa haihuwa, muna consultation, akwai medical doctors suna shiftings, kuma yana ɗaya daga cikin center wadda ɗalibanmu suke koyan karatu ko kuma suke ƙara jajircewa ko kuma suke ƙara gogewa wajen koyan ilimin jiya da ungozoma da sauran abubuwa. So wannan shine a takaice. Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala da kuma al'umma da suka damƙa mana amana 'ya'yansu domin koyar da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wajen taron. Daga cikinsu akwai Dr. Bishir Usman Rongodiya, Alhaji Ibrahim Dahir Roni da dai sauransu. Taron ya samu halartar Kwamishinan Albarkatun Ruwa na Jihar Katsina, Honorable Musa Adamu Funtuwa, wakilin Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, uwayen ɗalibai, 'yan uwa da abokan arziki da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.